Jama'a, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanan labaran duniya na wannan dare. A Najeriya, wasu rahotanni na bayyana cewa kimanin mutane 64 ne aka kashe da yin garkuwa da wasu 17 a jihohin 11 na wannan ƙasa, yayin da a jamhuriyar Nijar mahukuntan ƙasar suka sanar da kawo ƙarshen sassaucin biyan haraji da suka yi wa wasu kamfanoni da ke haƙo siminti a wannan ƙasa. Za ku ji kuma cewa a labarinmu Papa Roma yau ya jagoranci addu'o'i na farko biyo bayan zaɓen shi da aka yi a wannan mukami. To ga labaran yadda muka same su, musoma da tarayyar Najeriya, inda wasu alkaluma da ake da su ke bayyana cewa kimanin mutane 64 ne aka kashe tare da yin garkuwa da wasu 17 a jihohi 11 na Najeriya a cikin makon da ya gabata. Wani bincike da aka yi kan rahotannin kafafen yaɗa labarai da suka hada da shafukan sada zumunta na ƙwararru da masana a ɓangaren da ya shafi tsaro da kuma nazarta ya nuna cewa an samu tashin hankali aƙalla 21 a yankuna biyar na wannan ƙasa. Mahukunta a jamhuriyar Nijar sun kawo ƙarshen sassaucin biyan haraji da suka yi wa kamfanin Dangote da kuma wani kamfani mai suna Cow Cement da ke sarrafa siminti a Nijar. Sanarwar da aka fitar bayan taron majalisar ministoci na ƙarshen mako da ya gabata ya ta zargi Dangote da kin cika alkawura da ya ɗauka a shekarar 2018 lokacin da aka bashi damar haƙowa tare da sarrafa siminti a yankin jihar Tawa da ke ƙasar ta Nijar. Sanarwar ta ce lokacin da aka baiwa Dangote izinin gudanar da ayyukansa, ya alkawarin zuba jari na sefa biliyan 179 da samar da ayyukan yi 750 ga jama'a mazauna yankin Tawa. To amma shekaru 7 bayan fara aikin, kamfanin ya gaza cika waɗannan alkawura. A ƙasar Kamaru, tsawon makonni kenan shugaban ƙasar ta kamar Paul Biya ke bayyana ra'ayinsa a kullum ta hanyar shafukan sada zumunta na X da Facebook cikin harshen Faransanci da Ingilishi kan batutuwa daban-daban da suka shafi al'ummar ƙasar da shugabanci. To sai dai wannan sauyin da aka samu a dabarun sadarwarsa bai rasa nasaba da zaɓen shugaban ƙasar ta Kamaru da ke zuwa a watan Oktoba. A Somalia, mutane da dama ne suka mutu yayin da wasu kuma suka jikkata lokacin da wani ɗan ƙunar bakin wake da ake kyautata zaton na ƙungiyar Alshabab ne ya kai hari wata cibiyar ɗaukar sojoji da ke Mogadishu a yau Lahadi, kamar yadda hukumi suka sanar. Ma'aikatar labaran ƙasar ta bayyana cewa maharan, wanda ya yi kama da ɗan farar hula, ya tayar da bama-bamai a wajen sansanin mai suna Hero da Mayo da ke kudancin babban birnin ƙasar. Ma'aikatar ta ce ta an bayar da rahoton asarar rayuka, amma ana ci gaba da tantance mutane da lamarin ya ritsa da su. A ƙasar Cote d'Ivoire, mahajjata 600 ne na farko suka tashi zuwa Saudiya a jiya Asabar. Ana sa ran 'yan ƙasar 10,000 ne za su sauke farali a ƙasa mai tsarki. Da jan kafa da ake fuskanta a wasu wuraren ganin cewa kamfanoni ba su kammala tattara takardun matafiya ba, gwamnati tana mai sanar da mahajjata cewa za a kawo ƙarshen tashin alhazai na ƙasar ta Cote d'Ivoire zuwa ranar 26 ga wannan watan da muke ciki. A Afirka ta Tsakiya, jiya Asabar ne jam'iyyar UNIR ta tsayar da Henri Marie Dondra a matsayin ɗan takararta a zaɓen shugaban ƙasa da ke tafe. Henri Marie Dondra, tsohon firaminista, kuma an cimma wannan matsaya ne ƙarshen wani babban taro na kwanaki 2 da aka shirya a Bangi. Duk da wannan lamari da ya faru, an dai gudanar da taron ne inda ga baki ɗaya wakilan wannan jam'iyya suka yi amina da takarar Henri Marie Dondra. A cewar Gilda Benam, mai magana da yawun jam'iyyar ta UNIR, zaɓin na Henri Marie Dondra bai kasance wani abu mai wahala ba, domin dukkan mahalarta taron sun yanke shawarar zaɓinsa a matsayin ɗan takara na gari. A jiya Asabar ne ƙasar Morocco ta sanar da shirinta na sake buɗe ofishin jakadancinta a birnin Damascus na ƙasar Siriya, lamarin da ke nuni da sake nuna goyon baya ga ƙasar Siriya bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad da ya daɗe yana mulkin wannan ƙasa ta Siriya, kamar yadda Damascus ta sanar da ɗaukar irin wannan mataki. An sanar da matakin na Morocco ne a cikin wata wasiƙa da Sarki Muhammad na Shidda ya aike wa shugaban riƙon ƙwarya na Siriya Ahmed Al-Shara, wanda ministan harkokin wajen Morocco ya karanta a taron ƙungiyar ƙasashen Larabawa da ya gudana a birnin Bagdaza. Ɗaya daga cikin jiragen ceto bakin haure a saman teku ya ceto sama da bakin haure 270 a jiya Asabar a tekun Mediterranean, inda aka bayyana cewa bakin na ƙoƙarin tsallakawa zuwa Turai ne a cikin kwale-kwale waɗanda suka makale a gabar tekun Tunusiya da Malta.
A shekara ta 2024 kusan mutane 2,500 ne suka ɓace ko kuma suka mutu a tekun Bahar Rum, a cewar alƙaluman hukumar kula da baƙin haure ta duniya, inda aka bayyana ɓacewar kusan 500 tun farkon wannan shekara. A yau Lahadi ƙasar Iran tana mai cewa a shirye take ta buɗe wani sabon babi tare da ƙasashen Turai yayin da suke barazanar sake sanya wa ƙasar takunkumi. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi kenan ya bayyana hakan a wani taron diplomasiya a birnin Tehran cewa ƙasarsa a shirye take ta sake buɗe wani sabon babi na hulɗa da ƙasashen Turai idan har ta ga manufarsu da gaske suke da kuma tsarin gashin kai daga ɓangarorin Turai. Faransa da Birtaniya da Jamus tare da Amurka da China da kuma Rasha ne mambobi a wannan yarjejeniyar nukiliya da aka kulla da Iran a shekarar 2015. Da sai mu je ga shirinmu na gaba.
Wannan makon zai fara ne daga Burkina Faso, inda ƙungiyar JNIM mai alaƙa da Alka'ida a yammacin Afirka ta yi iƙirarin cewa ta kashe sojoji 200 a wani hari da ta kai kan sansanin sojin ƙasar ta Burkina Faso a cikin makon da muka yi bankwana. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Wata cibiya da ke bin diddigin ayyukan ta'addanci ta yanar gizo, Intelligence Group, mai mazauni a Amurka, ita ta labarta sanarwar ƙungiyar JNIM da ke kiran kanta ta kare musulunci da musulmai cewa ta kashe sojojin na Burkina Faso sama da 200 bayan hari da ta kai sansanin sojin Jibo kwana guda bayan da ta yi iƙirarin kashe sojoji 60. A safiyar Ladi ne rahotanni suka tabbatar da kai hari kan sansanin soji da ke garin Jibo a arewacin Burkina Faso. Rahotanni sun ce mayaƙan sun kuma kai hari ofishin 'yan sanda da kuma babbar kasuwar garin. Hotunan bidiyo da aka yada a kafofin sada zumunta sun nuna yadda mayaƙan suka ƙone wani ɓangaren gidan yarin tare da sake fursunoni. An ga tiririn hayaki a saman sansanin soji da kasuwa da kuma asibiti. Jagoran ƙungiyar JNIM mai alaƙa da Alkaida a Burkina Faso, Usman Dikko, ya bayyana a wani hoton bidiyo inda yake kira ga mazauna garin da su fice saboda lafiyarsu. Bayan Jibo a ranar Ladi, 'yan ta'adda sun kuma mamaye garin Diapaga da ke kan iyaka da jamhuriyar Nijar da Benin a ranar Litinin, inda can ma suka ƙone cibiyoyin gwamnati da masu zaman kansu tare da sakin fursunoni.
To a Najeriya ma dai hare-haren ta'addancin ne suka tsananta, domin kuwa a farkon makon da muka yi bankwana zuwa tsakiyarsa, wato daga ranar Litinin zuwa Larabar ta gabata kenan, hare-haren mayaƙan Boko Haram tsagin ISWAP suka tsananta a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Bayanai dai na cewa a kashin farko na farmakin da mayaƙan na Boko Haram suka kai, sun afkawa sansanin sojin Najeriya ne da ke Marte, inda suka sace makamai masu ɗimbin yawa da kuma kashe dakaru akalla bakwai, ko da yake hukumomin tsaro ba su tabbatar da wannan adadi ba. A tagwayen hare-hare na biyu da mayaƙan Boko Haram tsagin ISWAP suka kai a ranar Talata kuwa, bayanai sun ce 'yan ta'addan sun afkawa sansanin sojojin Najeriya ne da ke garin Ran a ƙaramar hukumar Kala Balge da kuma wanda ke garin Gajiram a ƙaramar hukumar Nganzai. Kwana guda ne kuma bayan kai hararen, gungun 'yan ta'addan suka sake yunƙurin afkawa sansanin sojoji da ke garin Ran a karo na biyu. To amma sai suka gamu da gamansu. Domin rahotanni sun ce dakaran Najeriya sun samu nasarar fatattakarsu bayan halaka da dama da suka yi. To la'akari da yadda hararen mayaƙan na Boko Haram ko kuma ISWAP suka tsananta a yankin na arewa maso gabas ne ya sanya Rukayya Abba Kabara tuntuɓar Farfesa Khalifa Dikwa, masanin tsaro a Najeriya, wanda a tattaunawarsu ya ce ba abin mamaki ba ne yadda 'yan ta'addan suka sauya salon kai hararen nasu.
Allah sarki, mu abin da ni na gani zahiri, kuma 'yan Borno da gabariya sun sani cewa na yi ta magana kafin abubuwan nan su faru. Da na san za a dawo kuma da ƙarfi domin abubuwa sun sauya. Bisa ƙasashen da irin wannan masifa ta addabe su ɗin nan, kuma da irin ido na ƙasashen waje bukatan arzikin ƙasa, da kuma a haɗa da cewa yanzu wajen makabtan namu, wajen kamar misali Nijar da Chadi, Turawa din ba sa samu kafa. Saboda haka arewacin Borno wanda babu mutane kufaye ɗin kamar Borno da Sokoto da bukatan su a samu inda za su kama ko ƙananan hukumomi inda jiragen nasu za su sauka tsakiyar dare da ko wani lokacin a yi buƙata. Saboda haka ba abin da ba a sani ba ne, na sha faɗi.
To, Profesa, kamar ka yi maganar cewa gwamna dama ya yi gargaɗi.
Kuma da alama ba a yi komai ba. Ya kake kallon wannan al'amari? Kamar ana samun matsala kenan tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Borno kan abin da ya shafi tsaro?
Tabbas abun ya yi kama da haka. Akwai alamar rashin sani ne, rashin sani ne, wato rashin sani ya fi duhu mai duhu din abun da ake faɗa. Saboda haka shi minista abun da ya fari ba tare da ya yi bincike ko ya tambaye ire-iren mu wanda muka san masana wannan wajajen gaba har da na Afirka. Saboda haka shi gwamnatin tarayya ta saya ta ko ina a faɗin Najeriya ɗin nan, duk inda aka yi sai a ce gwamnati kasa tamkar jikin mutum ne, ko inda aka samu ba matsala ga yasa guda ɗaya ko farce guda ɗaya, duk jiki sai ya ji jiki. Saboda haka kar a bambanta inda ake musu tsaro da sauran, domin kasa ɗaya ce.
To mayaƙan nan kamar na Boko Haram da suka dawo da kai hare-harensu a baya-bayan nan, an lura cewa suna zuwa ne kai tsaye su je su samu sojoji a barukokinsu ko kuma shingayensu, ba kamar yadda suke yi a baya ba. Kana ganin me yasa suka sauya sabon salo?
Sun sauya akan cewa sun san cewa ana ba su labari, bayanan sirri da kuma da satellite ana ba su, suna ganin sojojin namu inda suke, yanayin da suke, sannan kuma suna samu daidaiku a cikin soji wanda ana iya saye su su ba da bayanai yadda abubuwan suke.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Professor.
To a Najeriya ana tsaka da alhinin salwantar rayukan sojojin ƙasar a hare-haren da 'yan ta'adda suka kai musu a jihar Borno ne mayaƙan na Boko Haram suka sake kai wani harin da labarin ya bulla a ranar Alhamis da ta gabata. A wannan karan gungun 'yan ta'addan masunta da dama suka kashe a Malam Karamti da ke yankin karamar hukumar Kukawa a jihar Borno da ke Najeriya, inda suka yi awon gaba da wasu masuntan da ba a bayyana adadinsu ba. Wani wanda ya tsira daga harin, wanda kuma ya nemi a saka sunansa, ya yi wa wakilinmu Bilyaminu Yusuf ƙarin bayani kan abin da ya faru.
Ni mutumin Baga ne, kuma wannan abun da ya faru jiya ina gona abun ya faru. Amma mu Allah ya kuɓutar da mu. Sauran jama'an da suke wajen, dattijawa dattijawa an ware, amma yaran matasa duk ba wanda aka ware, kashewa suke da gatari da adda suke sassara wuya. In sun sara sai ya kai makogoron mutum. Kuma wannan maganan da nake ga ma kwamfan ne, ba wai wani wai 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 ba ne ya faru. Kuma tun kafin su je su yi wannan atat din a nan jejin Dumba an gan suna fitowa, an faɗa an faɗa, abun ba wani mataki. Amma mun sani ana ƙoƙari, amma muna so dan Allah a taimaka a sake ƙoƙari akan abun da yake faruwa. Saboda yanzu gaskiya yanzu garinmu ba ƙaramin jijjiga ba akan irin wannan abubuwa. Kuma idan wannan abun fa ba mataki to garin zai iya kasa mu. Saboda haka a taimaka muna dan Allah. Adadin wanda kuma mutanen da an kashe mutum 66 wanda yake kwamfan yanzu yanzu muna da labarin, amma ainihin gaban ba mu san ko adadin nawa, saboda da suka tashi tun daga Malam Karanti har zuwa Dawashi zuwa Daban Masara tafiya suke suna kashe mutane.
To tsanantar hararen ta'addanci a yankin Arewa maso gabashin Najeriya baya ga matsalolin tsaron da ake fama da su a yankin arewa maso yamma ya sa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu sake gudanar da taro na gaggawa da shugabannin rundunonin tsaron ƙasar a ranar Juma'ar da ta gabata. Shugaban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya yi wa wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar ƙarin bayani kan ganawar tasu da shugaba Tinubu.
Yau mun samu shugaban kasa, mun zauna mu yi magana akan ainihin yadda aikin tsaro yake a ƙasa. Mun san yana da damuwa, shi ma ya nuna mana damuwar shi yadda abubuwa suke tafiya, amma mun tabbatar mishi cewa muna aiki tare dukkan mu. Kaga yadda muke nan, duk mun ɗauka wajen awa 2 muna magana akan abubuwan da ke faruwa. Mun ɗauki mataki don mu tabbatar cewa wannan kashe-kashen da ake faruwa, wannan ɗauke-ɗauken da ake yi, duk an bari. Muna roƙon jama'a kada su gaji. Domin abin da muka gane, akwai waɗansu jama'an da suke so suke jin daɗi in abu ya faru zai same mu, in sojoji an kashe su, wani wuri ya kama wuta a wuri, abin bai kamata ya haka ba. Kuma kada mu yarda waɗannan mutane su samu wurin zama. Duk wanda suke taimakon 'yan ta'adda ɗin, abin da yasa suke ci gaba kenan, domin ana ba su gudunmuwa, masu ba su kuɗi, masu ba su ruwa, suna kai musu abinci and all su bari. So abin da muke roƙa, kada a gaji, in an ga abin da bai kamata ba a yi reporting, za mu ɗauki mataki.
To yanzu kuma shirin zai tsallaka jamhuriyar Nijar, inda farashin dabbobi musamman raguna ya faɗi warwars a cikin kasuwannin dabbobin na birane da ƙauyuka a ƙasar a daidai lokacin da ake tunkarar babbar sallah, wato sallar layya.
Faduwar farashin dai ya biyo bayan matakin da gwamnati ta ɗauka na haramta fitar da dabbobin zuwa wajen ƙasar da kuma rashin shigar baƙi.
Irin yadda kasuwannin sayar da dabbobi ke cikar kwari idan sallar layya ta gabato kenan, sai dai duk da yadda kasuwannin ke cike da dabbobi, masu siye kuma sun yi karanci tun bayan da gwamnati ta ɗauki matakin hana fitar da dabbobin zuwa ƙasashen ƙetare. Abdulrahman Mani mai sayar da dabbobi cewa yayi matakin yayi tasiri a kasuwanni.
Sosai mataki yayi tasiri na talaka bai ji daɗi ba. Yanzu a al'amarin yanayin kasuwar ma yanzu kaga kowa ya tsit, ba mai hudo ragon shi na kirki. Yanzu ka zo an taya ma ka yi zuciya kamiyar kenan dole he da bako. Yanzu ka yanayin kasuwar yau babu komi. Yanzu ka leƙa nan kana ana hudo kuɗi ana bada.
Baƙin da ke zuwa daga ƙasashe irin su Najeriya, Mali da Burkina Faso, a baya-bayan nan har da Algeria, suke raya mafi yawan kasuwannin dabbobi a ƙasar Nijar, domin haka hanin ya tsayar da komai, a cewar Ahmadu Tiyani da ke kula da baƙi.
Gwamnati ta ce kala huɗu kaya waje, baki ba sa zawa kenan, ita kuma kasuwa da bako take yiwa.
Sakon da ke yawo a kafafen sadarwa na zamani ya baiwa masu fataucin dabbobi tsoro, hakan ta sa kasuwannin ƙauyuka farashin ya faɗi, abin da ya tilasta wa mutane mai da raguna gida. Alhaji Siraja Ibra shine sarkin kasuwar Gada.
Baki 'yan Nijeriya shigo ba saboda suna jin tsoro kan su saya su je boda a kwashi. Bisa haka dabbobi suka yi rage, ƙarshen ta duk talaka mai da kansu gida kai.
Umarnin karɓar duk dabbar da aka yi yunkurin fitar da ita daga ƙasar a bawa sojoji kyauta da aka gani a kafafen sadarwa ya razana masu niyyar bijirewa dokar.
To an gaishe da Aisha Shehu Kabara. A yanzu kuma sai Chadi, inda jami'an tsaro suka cafke tsohon firaministan ƙasar Succès Masra, matakin da jam'iyyarsa ta kira da cewa garkuwa aka yi da shi. Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da Masra ya wasu kalamai na caccakar gwamnati da ake ganin su ne suka janyo masa wannan kamu. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
Babban mai gabatar da kara na Chadi Umar Muhammad Kedilaye ya ce an kama Masra ne sakamakon zarginsa da alaƙa da rikicin ƙabilanci a yankin Logon da ya yi sanadin mutuwar mutane 42. Bayanai sun ce gwamnati na zargin Masra da wallafa wasu kalaman tunziri da suka harzuka mutane, lamarin da ya tayar da rikici a yankin. Sai dai kuma har kawo yanzu babu wani cikakken bayani kan rubutun da ya wallafa dalla-dalla. Rahotanni na cewa makiyaya da manoman yankin ne suka ɗauki makamai akan juna, rikicin da ba sabon abu ba ne a yankin. A wata sanarwa da jam'iyyar Masra ɗin ta fitar, ta ce gwamnati ta yi garkuwa da shugabanta a gidansa, tana mai kwatanta hakan da mugunta matakin ƙarshe da kuma take haƙƙinsa a matsayinsa na ɗan adam. A shekarar 2022 ne Masra ya bar ƙasar ta Chadi bayan da gwamnatin soji a wancan lokaci ta dakatar da jam'iyyarsa da ƙarin wasu jam'iyyu shida bayan wata gagarumar zanga-zanga da ta ɓarke.
RFI.
To a yayin da jami'an tsaro ke riƙe da jagoran 'yan adawa a Chadi, a Mauritania kuwa tsohon shugaban ƙasar Muhammad Ould Abdulaziz aka yanke wa hukuncin ɗaurin shekaru 15 a gidan yari, kamar yadda za a ji cikin rahoton Nasir Sani.
Tsohon shugaban wanda ke ɗaure a gidan kaso tun a hukuncin farko da aka yanke masa a watan Janairun shekarar 2023 ya bayyana ne a gaban kotu tare da kusoshin gwamnatinsa da su ma ke fuskantar tuhume-tuhume akan amfani da matsayi wajen wadaƙa da dukiyoyin al'umma. Har ila yau kotun da ke zamanta a babban birnin ƙasar Nouakchott ta tabbatar da hukuncin karɓe ilahirin kadarorin tsohon shugaban ƙasar tare da daƙile dukkanin haƙƙoƙinsa a matsayinsa na ɗan ƙasa. Masu bincike dai sun yi kiyasin cewa Aziz, wanda ya shugabanci ƙasar da ke arewa maso gabashin Afirka mai adadin mutane miliyan 4.500 na tsawon shekaru sama da 10, ya mallaki kadarori da tarin dukiya da ta kai dala miliyan 70 a lokacin mulkinsa. An kuma yanke masa hukuncin farko na ɗaurin shekaru 5 a gidan yari ne bayan da aka same shi da laifin halatta kuɗin haram a watan Disambar shekarar 2023.
To cikin makon da muka yi bankwana, Faransa ta sanar da korar masu riƙe da fasfon diflomasiyyar Algeria a matsayin martani kan korar nata jami'an da Algeria ta yi a ƙarshen wancan mako da ya gabata. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Ministan harkokin wajen Faransa Jean-Noel Barrot ya sanar da haka yayin zantawa da wata kafar talabijin na ƙasar a wannan Laraba. Ya sanar da cewa dukkan jami'an Algeria da ke riƙe da fasfon diflomasiyya da ba su da biza su fice daga ƙasar ba tare da bayyana adadinsu ba. A ranar Ladi ne Algeria ta kira babban jami'in ofishin jakadancin Faransa da ke birnin Algiers tare da sanar da shi matakin ƙasar na korar jami'an Faransa da ke aikin ba da agaji na wucin gadi su 15. Ma'aikatar harkokin wajen Algeria bata fitar da wata sanarwa ba kan wannan batu.
Sai dai kamfanin dillancin labarai na Algeria da ya wallafa labarin ya ce Faransawar ba su cika ka'idar shiga ƙasar ba.
To yanzu kuma shirin zai tsallaka yankin Gabas ta Tsakiya, inda a cikin makon da muka yi bankwana Falasɗinawa fiye da 103, mafi yawansu mata da ƙananan yara, suka rasa rayukansu a wani mummunan hari da Isra'ila ta ƙaddamar a zirin Gaza. Kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto na Rukayya Abba Kabara.
Wannan hari ya zo ne a ranar baƙin ciki tsakanin Falasɗinawa, kasancewar a irin wannan rana ne a shekarar 1948 aka kori mutane sama da 750,000 daga mahallansu don kawai a samar da ƙasar Isra'ila. Bayanai sun ce Isra'ila ta shafe daren jiya tana kaddamar da hare-hare ta sama kan garin Khan Yunis da kuma Jabaliya, lamarin da ya kashe mutane da dama, a cewar babban jami'in lafiya a asibitin Nasir. Manema labarai da ke Gaza a yanzu haka sun ruwaito cewa wannan rana ta tabbata ta baƙin ciki wadda jinin mutane da dama ya kwarara. An gano cewa hare-haren sun dira kan wasu gidaje guda tara a garin Khan Yunis ba kuma tare da gargaɗin mutanen gidan su fice ba, matakin da ya halaka dukkanin iyalan gidajen. Daren jiya a Gaza ya kasance ɗaya daga cikin darare masu muni, la'akari da yadda jami'an lafiya suka shafe daren suna ƙoƙarin zaƙulo mutanen da suka makale a ƙarƙashin baraguzan gine-gine, yayin da alamu ke nuna cewa hare-haren sun karkata akala zuwa kan fararen hula kai tsaye.
To a yayin da Isra'ila ta shafa kusan makon da muka yi bankwana tana barin wuta a Gaza, lamarin da ya sanadin salwantar rayukan Falasɗinawa da dama. Ƙasashen Larabawa da suka hada da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan da Qatar da kuma Saudiya ne suka ƙulla yarjejeniyoyi na maƙudan kuɗaɗe da Amurka, inda alƙalma suka nuna cewar waɗannan yarjejeniyoyi da shugaba Donald Trump ya kulla daban-daban sun zarta na dala tiriliyan 2 tsakanin Amurka da ƙasashen da Larabawa.
A Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa kawai, Trump da kuma shugaban ƙasar Sheikh Mohammed bin Zayed sun rattaba hannu kan yarjejeniyoyin da suka kai na dala tiriliyan 1 da biliyan 400 da za a aiwatar sannu a hankali cikin shekaru 10 masu zuwa. A zangon farko na wannan ziyara wadda ya faro daga Saudiya, Donald Trump ya kulla yarjejeniyoyin sama da dala biliyan 600 da mahukuntan ƙasar. A ranar Laraba kawai Trump ya kasance a birnin Doha na ƙasar Qatar ne, inda a can ma ya rattaba hannu kan wasu yarjejeniyoyi inda ake cewa kusan shine karon farko a tarihi da wani shugaban Amurka ya yi nasarar tara maƙudan kuɗaɗe kamar hakan a lokaci ɗaya. Mafi yawan yarjejeniyoyin dai na da nasaba ne da batun tsaro, wato kera makamai, samar da jirage da tankokin yaƙi, da kera jiragen jigilar fasinja da kuma saka jari a kasuwar fasahar AI.
To an gaishe da Nasiru Sani.
RFI.
To a cikin makon da ya ƙare, shugaba Donald Trump ya ce Amurka na gaf da cimma yarjejeniyar nukiliya da Iran. Trump ya bayyana haka ne a lokacin da yake ziyara a yankin Gabas ta Tsakiya, inda ya ce suna ƙoƙarin ganin sun kaucewa yaƙi ne da Iran. Akan haka, Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, masanin siyasar ƙasa da ƙasa, yi mana tsokaci.
Abin da ke faruwa shine cewa shugaba Trump dawo wannan na biyu ya zo ne da niyyar ya samu ƙasar Amurka tattalin arziki mai ƙarfi da kuma mai ɗaurewa. Sannan kuma ya fahimci cewa ƙasar Iran tana da ɗimbin mai da dukiya da gas wanda take da ita a ƙasa. So yana ƙoƙari wannan ma a ce ya samu albarkatun ƙasar nan nasu ce ya ƙasar Amerika ta amfana da shi.
Menene wannan salo na Donald Trump yake nufi ga zaman lafiyar Gabas ta Tsakiya?
Abin da yake nihi na Saudi Arabia, Qatar da kuma daular Larabawa ba abin da suke magana face a ce a samu zaman lafiya. Abin da yasa su suke son a samu zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya shine cewa zai iya kawo masa tattalin arziki mai yawa. Su kuma ƙasar Amerika abin da zai zama musu shine cewa a tattalin arzikinsu zai ƙaru. To kusan ko ina za a amfana da wannan abin da ya zo da shi, a rage yaƙe-yaƙe, kuma aka rage yaƙe tattalin arziki zai haɓaka.
To Rasha da Ukraine sun amince da musayar fursunoni dubu guda guda a tsakaninsu bayan kammala tattaunawar neman zaman lafiya kashin farko a birnin Santambul na Turkiya ba tare da sun cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ba, kamar da za a ji cikin wannan rahoto na Ahmad Abba.
Sakamakon matsin lamba daga shugaban Amurka Donald Trump na kawo ƙarshen rikicin, wakilai daga ƙasashe da ke faɗa da juna wato Rasha da Ukraine sun haɗu a Istanbul na ƙasar Turkiyya karon farko tun irin zaman da aka yi a watan Maris na shekarar 2022, watan da Rasha ta fara mamayar makwabciyarta. Tun farko shugaban na Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi kira ga abokansa na yammacin duniya da su ɗauki mataki mai tsauri kan Rasha, ciki har da sabbin takunkumai. Muddin tattaunawar zaman lafiya a Turkiyya ta gaza samar da ɗa mai ido. Duk da dai ba a cimma tsagaita wuta ba.
Turkiyya da ke shiga tsakani ta ce ɓangarorin biyu sun amince da musayar fursunoni dubu guda guda kowannensu.